Fa hukumar Dubai sun karyata hukumar Najeriya akan batun kuɗin visa. Suka ce wannan 640,000 da kuma wannan dala 10,000 fa ba daga wajen su take ba. Sannan bugu da ƙari, wannan website ɗin da aka saka ba sun ce ba daga wajen su yake ba. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya na yi muku bidiyo nake cewa ai ƙasar Dubai ta dawo da ba 'yan Najeriya visa. Wanda bayanin ya fito daga Minister of Information ne fa, Muhammad Idris, har ya saki website ɗin da zaka saka domin kai apply. Idan ba ku manta ba, website ɗin aka ce ana buƙatar sai ka ajiye dala 10,000 a account ɗinka. Nan bugu da ƙari sai ka biya naira 640,000 domin a tantance takardunka. Kuma idan ka biya wannan maƙudan kuɗaɗe ba, inda ba tantance takardunka a cikin kwana 14 ba, to kuɗinka ya sha ruwa. To kwatsam fa sai gidan jaridar The Cable suka ziyarci embassy ɗin Dubai. Nan take embassy ɗin Dubai fa suka ce fa su ba san da wani bayanin wani wai document verification. Nan suka ce duka waɗannan sharuɗan ba daga su yake ba. Su da yadda ake applying visa da haka suka ci gaba da applying visa, kawai sun da ba 'yan Najeriya visa. Kun gani, the department said the document verification website is not affiliated with the UAE government. Suka ce wannan website ɗin fa ba nasu ba ne. To website na waye? Wa ake sai ci kuɗin masu tafiya Najeriya? Ba na goge ƙwalla. Sai aka samu suka tafi scam advisor, aka gane cewa website ɗin fa na wani IT specialist. Aka nema sunan shiga shi nan Jin Jeffrey. Babban aikin shi ne ya sama wa gwamnati revenue. A taƙaice dai fa wasu na zargin da cewa fa gwamnatin tarayya ce ko wasu daga cikin gwamnati ne suke so su kwashi rabansa a duk application da za a yi na visa tafiya zuwa Dubai. Babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa wannan abin da aka yi daidai ko kuwa? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.